Alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Al'ummar wannan gida mai albarka, muna gaishe da farkon namba, ƙarshen namba, tsakiyar namba. Shi ma wannan magani da za mu zo muku da shi, abin da ya sa muke ta yawan sa ibdalin sihir, akwai yan uwa da dama wadda alhamdulillahi ba mawadata ba, albarkacin sirrikan da muke sawa, musamman na mallakokin rauhanan nan da na kahul jinni, ma'ana auren iska ko auren aljana, ya sa Allah ya wadata su. To kuma yanzu sai ake fuskantar matsaloli na jefe-jefe daga 'yan uwa, daga abokan arziki. Wasu kuma suna ganin ya wane zai arziki, ko yaushe wane ya arziki, ko wace hanya ya bi. To insha Allah, saboda yawan kiraye-kirayen da suka yi mana ya sa muka ta sa waɗannan zafafa ko ƙarfafan dafa'o'i mujarrabai. Insha Allah shi wannan magani da muka zo muku da shi magani ne na karya sihiri, tsafi da izinin Allah. A wannan aiki mun yi babu adadi, kuma alhamdulillah an yi nasara akan shi. Insha Allah yau zan yi bayani ne akan yadda ake karya sihiri ko tsafi ko sammu ko sihiri ko kambun baka, abin da ya shafi mugun magani ko mugun baki ko mugun kambun baka kenan. Da fatan kuna biye da ni insha Allahu. Da farko dai ana samun allon ƙarfe, wato allon ƙarfe wani allo ne ɗan ƙarami kamar girman littafi, misali exercise book. Ana siyar da shi a gurin masu walda. In ka je insha Allahu ka ce musu su haɗa maka allon ƙarfe, za su haɗa maka, kuma ana sayar da shi a kasuwa, ko kuma za ka ga a gurin wanda kake da mu'amala ko kake da alaƙa da shi, insha Allahu za ka samu. To wani yankin kwano ne ko ƙarfe ake amfani da shi, shi ake kira da allon ƙarfe. Ana so ka kunna wutar garwashi a cikin mangal ko akushi ko kasko ko faranti ko wani abu, sai ka rubuta ya ƙahharu kamar yadda kake gani a cikin hoton nan da muka gani ko a wannan takarda. To bayan ka yi wannan insha Allahu sai ka rubuta sunan wanda kake so asirin ko tsafin ya fita a jikinsa, ko sammu ko jifa ya fita a jikinsa. Idan kuma kai ne za ka yi, sai ka sa sunanka domin neman kariya wa kanka a sama. Sannan kuma ka rubuta sunan wanda kake neman tsari nasa a ƙasa, ma'ana a cikin wannan babban ha babba ko ha'un ɗin za ka sa sunan nasa a sama, naka a sama, nasa a ƙasa. Amma fa an fi buƙatar a rubuta da Larabci. Amma in an rubuta da wani yare da ba Larabci ba ne ba ma, Allah bai da wani yare, sai dai muna girmama yare Larabci domin yare ne na fiyayyen halitta ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Sannan kai kuma wanda za ka yi wuridin, ka yi alwala. Bayan ka yi alwala, sannan ka zo ka ɗauko wannan allo da ka yi wannan rubutu, sai ka aza daidai inda rubutun yake a kan wutar. Ma'ana dai shi wannan sirri sirri ne wanda za ka iya yi kai kaɗai, za ka iya yi ma kanka, za ka iya yi ma ɗan uwanka, za ka iya yi ma wani mutum da ya baka amana akan kai masa ibdalin sirri, ko ka raba shi da, ko Allah ka raba shi da sharrin wane, Allah ya raba shi da sharrin wane, ko yake so ya samu kariya. Dafa'i ne ba na sha ba wanda ake wa mutanen da suke nesa, wadda Allah ya jarabta da jifa ko sihiri ko tsafi ko wannan. To akan wuta, ma'ana wutar tana ƙona allon da zafi, kai kuma sai ka fara wuridin. Sai ka fara wuridin bayan ka yi miftahul amal, to insha Allah za ka fara wuridin istighfari, sannan sai salati, ka yi ta yi har sai ka gama wannan adadi. Insha Allah da ka gama wannan adadi sai ka ɗauki allon akan wutar. Kuma ana yi wa wanda Allah ya jarabta, ko da mahaukaci ne, amma fa wanda aka san sihiri ne a kansa, ko sihiri ne aka yi masa ko jifa, za a yi masa. Ana yi wa kowane irin ciwo ne ya same shi bi iznillahi ta'ala. Idan dai har kun yi wannan wuridi daidai yadda aka gaya muku ko daidai yadda muka faɗa, wallahi kowane irin sammu ko tsafi aka yi wa mutum, ko a Ko ƙone masa dukiyarsa, ko ƙone masa arzikinsa, ko lalacewar al'amura insha Allahu, ko wadda mutane abokan kasuwancinsa ko suka sa shi gaba hakan ya zama mai sauƙi ko ya zama mai ciniki, ko wadda abokan zaman shi ko maƙotan shi suka sa shi gaba, ko wanda Allah ya ba shi sa'a akan harkar makaranta, maƙiya kuma suka kunno masa wuta suke nema sai sun karya masa sabgoginsa. To insha Allahu, ko wanda yake kwance akan jifa rashin an rasa mai ke damunsa, ko mutanenmu da suke ƙasashen waje wanda ba damar da zaka iya aika musu rubutu ko wani abu, to su faɗa maka sunan maƙiyan ka sa a ciki. Ko mutanenmu da ba su wasu daga cikin masoyanmu ko mabiyanmu wadda rubutu shansa ya musu wahala ko wanka da shi, amma fa wanda duk yake son ɗaukaka to ya tsaya yayi abubuwa muhimmai. Man ɗalabal ula saharar layali wa man rama ula min gairi kaddin ara al'umma fi ɗalabin la'ali. Don haka mu tsaya dai mu duba abubuwa sosai, wanda duk yake son ɗaukaka to ya hora darare. To shi dai wannan ana yin wannan sirri ne mai ƙarfin gaske, kuma ana yin aikin ne tsawon kwana 7. Ana iya yin sa mutum ɗaya, ma'ana 700, ana iya yin sa 7,000, ana iya yin sa 77,000, ana iya yin sa miliyan 7. Ya danganta da mutumin da za ka yi ma, ya girman kasuwancinsa yake, ko ya girman mu'amalarsa yake, ko ya girman sabgoginsa yake. To insha Allahu za ku ga sihiri ya fara ya fita daga jikinsa. Idan kuma har kun yi yadda aka gaya, yadda na faɗa ɗin nan, to insha Allah, domin wannan abu babu shakku a kansa, shine aiki mafi sauƙi wanda kowa zai iya yi da kansa, kuma mugun sihiri ne na karya tsafi da sihiri da jifa da kambun baka, wadda kuma duk yayi jalabi, yayi addu'o'i, yayi saukoki, yayi kaza, kasuwa bata buɗe ba, da Allah ya samu wanda ya ƙware akan wannan sirri ya yi masa, ko shi in zai iya yayi da kansa, insha Allah kasuwar za ta samu. Wadda dukiyarsa take lalacewa, da Allah ya gwada wannan sirri, insha Allah Allah zai tsare masa dukiyarsa cikin yardar Allah da aminci. Dan neman ƙarin bayani za a yi kiran mu a 081 300 10609. Mai magana Alarama wanda aka fi sani da Barista, wanda ake malakabi da Maji Daɗin Rauhanai Zaria, ko a kira a 080 34 31 21 38. Na manya-manyan 'yan kasuwa ko ministoci ko sanatoci ko ambasadodi ko ciyamomi ko gwamnoni ko manya-manyan almajirai ko ɗalibai waɗanda suke neman ibɗalin da ba na sha ba, kuma wanda ake taruwa da jama'a, wadda Allah zai taro tururuwar mutane kamar an tafi aikin haji, wadda duk damuwar da take jikinka, ko tsafi ko sihiri ko jifa ko kambun baka ko mugun baki ko kurkura ko warwara, insha Allah wannan sirri wanda duk yayi amfani da shi sai Allah ya kare shi, wanda duk yayi ko ya sa aka yi masa, to insha Allah sai an samu nasara. Amma a bi a hankali, a taka tsantsan kamar yadda muka faɗa, kuma ana yin shi ana ɗan watsa ƙaiƙayi da ƙaiƙayi da ƙwala, ana ɗan watsawa hayaƙi na tashi. Kuma in son samu an so a safa turaruka a jiki lokacin lazumin, musamman Saiful Makari ko Kamfani ko Binta Sudan ko Ɗan Duwala. Insha Allah wannan sirri haka yake, ana iya yi mutum 7, ana iya yi mutum ɗaya, ana iya yi mutum 70, ana iya yi mutum 313, ana iya yin mutum 111, ana iya yin mutum 66, ma'ana yawan Allahu. To wannan sirri kamar yadda kuka gan shi haka ake yin shi insha Allahu. In mutum da yake so gabar da yamma, kudu da arewa su buɗe mishi, za a sa wasu gabar, wasu yamma, wasu kudu, wasu arewa, wasu a sa tsakiya. Eh, insha Allah.